Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muleka Mu Gani TV, al'ummar Nijar, mata da maza, 'yan uwa masu albarka da suke biye da mu a kowane lokaci a cikin wannan shiri mai albarka na abun da ya shafi ƙasanmu Nijar kenan. 'Yan uwa masu albarka, na farko muna ma Allah godiya da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka. Sannan kuma muna ma shugaban ƙasanmu da al'ummar ƙasanmu masu ɗiyauci masu albarka. Muna jinjina musu, muna ƙara musu godiya, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala mai rahama, mai kowa mai komai, ya Allah. Jagoran tafiya, shugaban al'umma, Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tchiani, Allah da shi da tawagar shi masu kama mishi aiki tsakani da Allah. Allah muna roƙo gare ka, Allah ka kare mana su, ka kare mana ƙasanmu, gabar da yamma, kudu da arewacin ƙasanmu Nijar, ya Allah. Samaniyar ta da ƙasar ta, ya Allah. Allah, duk mai neman ya ga ya tayar ma ƙasarmu da hankali, mace ko namiji, ya Allah, cikin ƙasa yake ko wajen ƙasa yake, ya Allah, cikin ƙasa take ko wajen ƙasa take, ya Allah. Ubangiji Allah, da ƙarfin ikonka da yardar da ka yi da ranaku masu albarka da soyayyar da take gudana tsakaninka da annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka juya wannan mugunyar manufa da take a cikin zukatan 'yan Nijar waɗanda suke neman su tayar ma ƙasarmu da hankali, ka maida wannan mugun aniya zuwa ga kanunsu, wannan abubuwan da suke tanadi, ya Allah. Allah, dan sunayenka da sunayen annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kai yarda da su, da kuma bayan Allah da suke bauta maka a kowane lokaci saboda kai Allah. Allah muna roƙo gare ka, duk wanda ya nemi ya tayar ma ƙasarmu da hankali, namiji ko mace, a cikin ƙasa ko wajenta, Allah ka gaggauta maida mai da wannan abun da alƙudurin da ya yi a cikin zuciyar shi game da ƙasarmu ta Nijar, ya rusa shi, ya faɗa a kan shi da shi da waɗanda suke kama mishi akan wannan mugunyar ɗabi'a. Alhamdulillahi, ‘yan uwa masu albarka, abubuwa da yawa suna gudana, muna kallo, muna kuma sauraren maganganun mutane, saboda sauri ba shi da wani amfani. Sauri yana cikin abubuwa irin na shaiɗan. Shi yasa muka kwantar da hankalinmu mu ga inda alƙiblar al'ummar mu ta Nijar ta yi, to muna yi maka godiya Allah. ‘Yan Nijar ɗiya ne masoya ƙasarsu, masu albarka, ɗiyan albarka, masu tarbiyya, jikokin zarumai, yaran magabata na gari. Ubangiji Allah shi ma al'ummar mu ta Nijar albarka. Wallahi akwai abubuwan da suka bani mamaki kwanan nan, suka ba waɗanda sun kasan sirrin Nijar kuma mamaki. Sai mu yi ma Allah godiya. ‘Yan uwa masu albarka, na farko dai shi alheri, a ko da yaushe an kai kira ga alheri ko alama ai alheri, to jama'a su yi alherin, yana da kyau. Na farko dai shugaban ƙasa, jagoran tafiya, Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tchiani, ya yi ma 'yan Nijar wani tuni, tuni kuma mai albarka, ba tuni na zalunci ba. Amma akwai marasa amfani ga ƙasa, marasa amfani ga al'ummar Nijar, marasa alƙibla, marasa mafita a rayuwa, sun ka karkatar da wannan bayani nashi zuwa ga wata magana. To shi Allah dama aka ce duk abin da kai da kyakkyawan niyya, Allah zai kama maka. Général d'Armée, jagoran al'umma, shugaban ƙasa Alhaji Abdurrahman Tchiani, bai ce 'yan Nijar su zo su ba da kuɗi dala 20 20 ba. Misali ya yi, saboda mutane wani lokaci da sun ji magana sai su yi interpretation ɗinta da wata siffar da ba ita aka yi ta ba. Kira ne ya yi zuwa ga cewar inda a ce misali mu 'yan Nijar kowa zai iya ba da dala 20. Wannan misali ne fa ya yi. To kuma kaga misalin ɗin sai zamo na alkhairi, tunda al'ummar Nijar ma su sun yarda da ma su yi wannan abun dala 20 20. Yanzu misali da shugaban ƙasa ne Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tchiani ya ce duk ɗan Nijar ya bashi dala 20, da zagin da za a yi da kuma maganganun da munafukan Allah waɗanda ba su ba da dala su ciki, da kuma ya fi wannan wanda ake yi yanzu da yake an yi kira ga al'ummar ƙasa. To ƙasar nan na farko dai ba mu dogara da kowa ba bayan Allah ba, sai al'ummar mu. Tuni ne ma 'yan Nijar kuma ya yi misali, misalin kuma sai zamo alheri. Saboda na farko kun ga yanzu inda su wannan masu zage-zagen, masu mugunya aƙida, da tura ne sun ka ba da kuɗi dan suna ta yabon su, dan sun ce tura sun ba da miliyar kaza. Alhali ƙididdiga al'ummar mu ta Nijar ta nuna ɗan Nijar in ya ba da dala 20, duk ɗan Nijar, ga misalin da shugaban ƙasa yi, za a samu abu kaza zai kama muna mu samo mu saya ma ƙasar mu makamai. Taimako da tura suke ba mu guba ce suke ba mu. Wallahi mu so kan mu so mu 'yan Nijar.
Duk wani taimako da Bature zai baka, guba ce yake baka, akwai inda zai tace ta kuma shi kawo maka magani, ce sai ka san shi da wannan abin da ya baka, na wannan gubar da ya baka. Me yasa nace guba ce? Saboda duk abin da za su bada ba za su yi shi bane tsakani da Allah, sai in akwai intérêt ko kuma su ji daɗin yin leƙen asiri cikin ƙasa, su san menene talaka ya kwana, ina ne talaka ya ini, ina ne 'yan Nijar ƙididdiga su ta tsaya akan ƙarya, domin dai su kullum abin da suke nema su ɓata ma al'ummar ƙasashe waɗanda suke neman su ciyar da ƙasashen su gaba da kansu suna. To alhamdulillahi, mu muna yi ma Allah godiya. Ku duba jajirtattun mutanen da dala 20 fa aka ce a bada, dala 20 aka ce a bada. Ashe mu al'ummar Nijar, inda za mu tashi tsaye, muna iya mu riƙe kanmu da kanmu, sannu a hankali ƙasarmu za ta shiga cikin sahun ƙasashe wanda sun ka iya riƙe kansu, kuma ta wannan hanya ce ake farawa. Don haka munafukan Allah waɗanda su ba bada za su yi ba, kuma suna cewa waɗanda ke bada ka su bada, kai ba bada za ka yi ba, mai bada ka bar shi shi bada abin shi. Amma wai sai a ce kuma za a yi wannan hasada, wai za a yi wannan ɓata suna, alhali mutanen nan da ba su bada kuma suna cewa wai ka ɗan Nijar su bada ko dan mene za a bada. In ka bincika ma sai ka samu babu su cikin ƙasa, babu su cikin list ɗin ma 'yan Nijar. La'anannu ne, Allah ya riga ya la'ane su, sun zama zakka zakka, kuma wadda ko ƙasar da an ka hidda zakkar su ba a son wannan zakkar ta zauna cikin ma'ana Nijar. Don haka 'yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar, Allah shi muku albarka. Duk lokacin da shugaba ya kwatanci akan wani abu wanda zai kama ƙasa amfani, ku cika mishi wannan kwatancin da ya yi da alherin da ya kwatanta muku. Haka ake so. Ƙasarmu ta riƙe kanta da kanta, ƙasarmu tana iya ta sai ma sojojinta kayan aiki da kanta. Sannu a hankali wata rana waɗannan dala 20 20 da anka tambaya, wallahi ku da kanku 'yan Nijar sai kun ce inda jaka 20 20 ne ma Abdurrahman Tchiani ya tambaya, kuma za ku ga alfanunsu. Wannan abun da kun kai yana matsayin sadaqatul jariya. Waɗannan shugabanni da sun kai huɓɓasa suna ba da kuɗinsu, da mai ba da dala 20 ɗin, da mai ba da jikka 2, da mai ba da jikka 5, har an ka samu masu ba da jikka 100, har akwai masu ba da jikka 200, kai har 500, har an ka kai ga masu samu suna ba da miliyuka. Yau gashi kurum Nijar gaba ɗaya muna cewa Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alheri, Ubangiji Allah ya dafa muna gaba ɗaya. Masu neman su ga sai ƙasar mu ta yi kumiya, Allah muna roƙo gare ka, kai ka kumiyatar da bayunka, ka kumiyatar da waɗannan mutane, mata ne ko maza, a cikin ƙasa suke ko wajenta. Ubangiji Allah shi albarkaci ƙasar mu. Allah muna roƙo gare ka, sojojin mu da suke faɗi ka tashin su ga sun kare mutuncin ƙasar mu da darajar ƙasar mu da ɗiyaucin ƙasar mu da samun ci gaban ƙasar mu da kwanciyar hankalin ƙasar mu. Ubangiji Allah kai ma sojojin mu albarka. Jami'an tsaron mu tun daga kan jandarma, soji, police, duwan da sauran masu sa teni irin ta kama ma ƙasa. Ubangiji Allah ya muku albarka, da kuma masu ba da labari in sun kaga abin da zai cuta ma ƙasar mu, kuma wanda kuke ana ce muku ɓoye, service de renseignement kenan. Ubangiji Allah shi muku albarka ƙarƙashin jagorancin Allah tabaraka wa ta'ala, ka rufa musu asiri, ka kama musu. Saboda gaskiya wannan ba ƙaramar huɓɓasa ba ce al'ummar Nijar kuke nan kuna yi, kuma duniya tana kallon ku, kuna iya riƙe ƙasar ku da kanku. Ku ci gaba da badawa, masu son kuma kar a bada su ci gaba da cewa kar a bada, kuma za su ga ana badawa. Baka bada ba ka ce ka hana a bada, ka san ba abin da yafi wannan abun muni. Ubangiji Allah ya ma al'ummar mu ta Nijar albarka. Allah ka albarkaci ƙasar mu. Allah ka ƙara sanya mu abin da ƙasar mu take da shi albarka. Wata rana za mu yi dariya mu 'yan Nijar, kuma ba da nisa ba. Kullum muna gaya muku wannan. Allah ya saka muku da alheri. Allah tabaraka wa ta'ala muna roƙo gare ka, ƙasar mu gabar da yamma, kudu da arewacin ta, ka kare mu na ita. Sojojin mu da suke faɗi ka tashin su ga sun kare mu na ƙasar mu, ya Allah. Allah ka ƙara musu kuzari da ƙarfin gwiwa. Ubangiji Allah ka dafa musu, Allah ka dafa musu. Mu dogara da kanmu mu 'yan Nijar, mu tashi tsaye da kanmu mu 'yan Nijar, mu amince ma junan mu mu 'yan Nijar, mu san cewar ƙasar nan ita kaɗai an gare mu mu 'yan Nijar, mu tsaya tsayin daka mu 'yan Nijar, mu kama hannun juna mu 'yan Nijar, mu yi tsayuwa tsayin daka, mu kama ma ƙasar mu mu 'yan Nijar, domin Allah shi tabbatar ma ƙasar mu da nasara ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah da Allah ya ba mu matsayin shugaban ƙasa da muke da shi yanzu, Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiani. 'Yan uwa masu albarka, a nan wannan shiri namu na Mu Leƙa Mu Gani za mu dakatar da shi, sai kuma wani lokaci mai zuwa. Gabar da yamma, kudu da arewacin ƙasar mu, ya Allah. Allah ka ba ƙasar mu kariya. Allah ka dafa mu sojojin mu da suke faɗi ka tashin su ga sai sun kare mana ƙasar mu. Service ɗin duwan, Kuma muna jinjina muku. Service ta Douane, muna jinjina muku bisa jan ƙoƙarin da kuke lalabo abubuwa iri-iri waɗanda ake nema a shigan muna cikin ƙasa da su waɗanda ba su da kyau. Ku yi ta bincike kar ku fasa. Allah zai ba ku nasara. Allah ya dafa mana. Allah ya kare mana ƙasanmu ya kuma ɗaukaka darajar shugaban ƙasarmu, jagoran tafiya, Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tchiani. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.